Ga kanin labaran. Shugaba Tinubu na Najeriya ya sanar da shirin samar da wani tsarin bayar da lamuni cikin sauƙi ga kamfanoni da ɗaiɗaikun jama'ar ƙasar. Shugaba Paul Biya ya bayyana yiwuwar sake tsayawa takara don ci gaba da jan ragamar Kamaru. Wasu alkalma sun nuna raguwar yawan jama'ar yankin Gaza da akalla kashi 6 sakamakon hare-haren Isra'ila na fiye da shekara guda. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta sanar da shirin samar da wani kamfani da zai bayar da bashi cikin sauƙi ga ɗaiɗaikun 'yan ƙasar da kuma kamfanoni a wani yunkuri na sauƙaƙa raɗaɗin rayuwar da al'ummar ƙasar ke fama da shi. A jawabin shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu na jiya Laraba ne yake sanar da wannan mataki, wanda ya ce za a samar da kamfanin cikin watan Mayun shekarar nan. Kotu a Amurka ta yi umarnin sakarwa Najeriya dala miliyan 6 na cinikin makamai da tun farko ta ƙwace a shekarar 2014 bai da ɗan kwangilar da aka baiwa aikin shigar da makamai ƙasar ya shiga komar mahukuntan Washington saboda rashin cikakkun lasisin gudanar da harkar ta cinikayyar makamai. Gwamnatin Amurka a wancan lokaci ta bayyana cewa dole sai da cikakken lasisi na musamman ne 'yan kasuwa ke iya samun damar saye da sayarwa ko kuma safarar makamai daga cikin ƙasar zuwa wata. Gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ta sanar da shirin zabtare haraji ga kamfanonin yada labarai da ke sassan ƙasar a wani yanayi da shugabancin kafofin yada labaran ke neman cikakken bayani kan sabon tsarin. Yayin taron majalisar ministocin sojin na Nijar da ya gudana a jiya ne gwamnatin ta fitar da sanarwar cirewa kafafen yada labaran haraji a kasafinta na 2025. A jawabin sabuwar shekara da shugaba Paul Biya na Kamar ya gabatar, ya bayyana yiwuwar ci gaba da zama a madafin iko na tsawon wani lokaci a nan gaba. Bai da ya bayyana cewa a shekarar da muka shiga ta 2025 na cike da tarnaƙi ga ƙasar. Biya mai shekaru 92 da ya shafe shekaru 40 a madafin ikon Kamaru ya bayyana cewa hatta bayan shekarar 2025 yana hango kanshi a matsayin shugaban ƙasar. Kotu a Congo ta zartar da hukuncin kisa kan wasu sojoji 13 bayan samun su da laifuka masu alaka da kisan kai, sace dukiyoyin jama'a da kuma ragwantaka wanda ya saba wa horarwar soji yayin mamayar da mayaƙan M23 suka yi wa yankin da suke baiwa kariya. Yayin zaman kotun na jiya ne aka zartar da hukuncin a yankin Lubero na gabashin lardin Kivu a ƙasar mai fama da rikicin tsawon shekaru, ciki har da hare-haren M23 da ke cika shekaru 3 da faruwa. Mahukuntan Zimbabwe sun sanar da kawo ƙarshen zartas da hukuncin kisa a ƙasar a wani yanayi da wasu ke kallon yunkurin shugaba Emerson Mnangagwa na samarwa ƙasar sassauci daga takunkuman ƙasashen duniya, musamman ganin yadda manyan ƙasashen ke fafutukar kawo ƙarshen irin wannan hukunci. Tun dai shugaba Mnangagwa ya sanya hannu kan dokar, matakin da kai tsaye ya sauya hukuncin dukkanin mutanen da ke dakon kisa zuwa ko dai ɗaurin rai da rai ko kuma ɗaurin tsawon shekaru. Shugaban mulkin soji na Gini Janar Mamadi Doumbouya ya tabbatar da shirin gyara ga kundin tsarin mulkin ƙasar wanda zai buɗe hanyar komawa turbar dimokuraɗiyya a watanni 3 na farkon shekarar nan. Cikin jawabinsa na farkon shekara, Janar Doumbouya ya ce nan gaba kaɗan Gini za ta koma turbar dimokuraɗiyya don kawo ƙarshen mulkin riƙon ƙwaryar da sojoji ke yi tun bayan hamɓar da gwamnatin Alpha Conde a 2021. Shugaba Abdul Fattah al-Burhan na Sudan ya janye dukkanin wani yunkurin hawa teburin sulhu da mayaƙan RSF, yana mai cewa dole su ci gaba da zama a matsayinsu na marasa kima da daraja kamar yadda suke gabanin faro yaƙin ƙasar a ranar 15 ga watan Afrilun 2023. Yayin jawabinsa na cika shekaru 69 da samun 'yanci, wato 'yancin kan ƙasar, Alburhan ya bayyana RSF da makasa waɗanda ke ci gaba da wargaza tsaron ƙasar baya ga ta gayyara ɗimbin fararen hula.
Wasu alkalaman hukumar ƙididdiga na Falasɗinu sun nuna yadda yawan al'ummar yankin Gaza ya ragu da aƙalla kashi 6 cikin watanni 15 da Isra'ila ta shafe tana aikata musu kisan ƙare dangi, wanda ya halaka mutane fiye da 55,000 ya kuma tilasta wa wasu 100,000 barin yankin. Hukumar, wadda ta kafa hujja da alkalaman ma'aikatar lafiya ta Gaza, ta ce baya ga mutanen ɗimbin mutanen da Isra'ila ta kashe, akwai kuma aƙalla 11,000 da suka ɓace, wasunsu suna tsare a hannun mahukuntan Isra'ilan, wasu kuma an kashe su ba tare da sanin inda gawarwakinsu suke ba. Ƙasashen Romania da Bulgaria sun samu sukunin zama mambobin ƙungiyar EU, lamarin da ya fitar da su daga matsayarsa a baya ta kasancewa 'yan baruwanmu, matakin da kai tsaye zai baiwa al'ummomin damar bulaguro cikin ƙasashe mambobin ƙungiyar ba tare da takardun visa ba. An gudanar da shagulgulan murnar shigar ƙasashen biyu cikin EU ta hanyar harba tarin tartsatsin wuta a manyan biranen su, lamarin da ke matsayin gagarumin ci gaba a fannin tattalin arziki da kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu da takwarorinsu ƙasashen EU. Rasha ta ci gaba da zafafa hare-harenta a cikin Ukraine, inda ko a jiya ta kai farmaki tsakar birnin Kiev tare da halaka mutane biyu. Labaran na zuwa muku daga nan sashen Hausa na RFI, ga kuma shirinmu na gaba.
Masauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri na musamman, wanda zai mayar da hankali kan wasu labarai da suka fi ɗaukar hankali a nahiyar Afirka a shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita. Sunana Ahmad Abba, ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci daga sashin Hausa na Radio France International. Madalla. Abubuwa da dama sun faru a nahiyar Afirka cikin shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita, kama daga bala'o'i, tashe-tashen hankula, rikice-rikice masu nasaba da siyasa ko kabilanci, da kuma hare-haren 'yan bindiga. To amma bari mu faro shirin da batutuwa da suka shafi zaɓe. A wannan shekara ta 2024 masu kada kuri'u sun shagaltu a sassa daban-daban na duniya, inda Afirka akalla ƙasashe 12 suka gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa ko na 'yan majalisu ko na ƙananan hukumomi. Yayin da wasu daga cikin jam'iyyu da suka daɗe suna mulkin Afirka suka ci gaba da riƙe madafun iko, a wasu ƙasashe kuma jam'iyyun adawa ne suka ba da mamaki wajen karɓe mulki. Ƙasar Comoros da ke ƙaramin tsibiri a kusa da gaɓar tekun gabashin Afirka ita ce ta farko da ta fara gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a shekarar ta 2024, inda shugaban ƙasar mai ci Azali Assoumani, tsohon jami'in soja da ya fara ɗarewa shugabancin ƙasar a shekarar 1999 ta hanyar juyan mulki, ya yi nasara a karo na huɗu. Nan take 'yan adawa suka ƙi amincewa da sakamakon zaɓen na ranar 14 ga watan Janairu, lamarin da ya haifar da ƙazamar zanga-zangar da ta yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya tare da jikkata wasu 25. A Mozambique ma jam'iyyar Frelimo ta sake lashe babban zaɓen ƙasar wanda ya ƙara tsawon shekaru kusan 50 tana mulki. Nan take jagoran 'yan adawa wanda ya zo na biyu, Venancio Mondlane, ya yi watsi da sakamakon, lamarin da ya haifar da tarzoma a ƙasar da ke kudancin Afirka. Tarzoma ta yi kamari a farkon makon jiya bayan da kotun kundin tsarin mulkin Mozambique ta tabbatar da nasarar ɗan takarar jam'iyyar Frelimo Daniel Chapo a matsayin wanda ya lashe zaɓen na watan Oktoba mai cike da takaddama, inda har mutane 30 suka mutu. Ana cikin haka ne kuma sai ga rahoton tserewar fursunoni sama da 6,000 a gidan yarin ƙasar a ranar Kirsimeti.
Tun farko dai mahukuntan Mozambique sun bayyana tserewar fursunoni 1,500 a gidan yarin da ke kusa da babban birnin ƙasar Maputo a ranar Kirsimeti. Sai dai rahotannin baya-bayan nan sun nuna cewa sama da fursunoni 6,000 ne suka tsere bayan barkewar tarzomar da ta kai ga hallaka mutane 33. Fursunonin sun yi amfani da tarzomar da ta barke sakamakon zanga-zangar da magoya bayan jam'iyyun adawa ke yi bayan tabbatar da nasarar jam'iyyar Frelimo mai mulki a zaɓen watan Oktoba.
An gaishe da Zainab Ibrahim. To a ƙasar Namibia ma jam'iyyar SWAPO mai mulkin ƙasar ce ta ci gaba da riƙe madafun iko bayan shafe shekaru da dama tana mulki, amma ta kafa tarihi inda ta zaɓi mace ta farko, Netumbo Nandi-Ndaitwah. To saɓanin abin da aka gani a Mozambique da Comoros da Namibia, A ƙasar Botswana an zaɓi ɗan takarar jam'iyyar adawa a karon farko cikin kusan shekaru 60 bayan shafe shekaru da dama da jam'iyya ɗaya tilo ke mulki. A makwabciyar Botswana, Afirka ta Kudu ma an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali. To sai dai sakamakon ya bada mamaki ƙwarai da gaske, inda jam'iyyar African National Congress, wacce ke mulki tun shekarar 1994 lokacin da aka zaɓi Nelson Mandela a matsayin shugaban ƙasa bayan kawo ƙarshen mulkin wariyar launin fata, ta rasa rinjaye a zaɓen na ranar 29 ga watan Mayu, wanda ya tilasta mata kafa gwamnatin haɗin gwiwa a karon farko. Dangane da sakamakon wannan zaɓe, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Usman Muhammad na cibiyar horas da 'yan majalisu da ke Abujan, Najeriya.
Professor Usman Muhammad, da farko me zaka ce akan sakamakon da aka gabatar?
To, alhamdulillahi, babu abin da yake tsayawa har abada bai canja ba sai ikon Allah. Siyasan Afirka ta Kudu ta canja tun wancan zaɓe guda biyu da suka wuce. Na farko dai shi Jacob Zuma shi ya fara jijjiga nan jam'iyya wacce ta fi shekara 100 tana da tasiri a Afirka. Saboda me? Saboda ya shiga cikin almandahana da cin hanci da rashin gaskiya. Shi kuma shugaban matasa Julius Malema ya taso ya kalubalance shi har Zuma ya tafi gidan maza, aka yi ta shari'a da shi. Daga nan ne ta gomashin fa ANC ya ƙasa. To ba shakka wannan sakamako da aka samu na ci bayan ANC a South Africa ba zai ba kowa mamaki ba da wannan tarihi.
An gaishe da Farfesa Usman Muhammad. A Afirka ta Yamma, da guguwar juyin mulki ta mamaye fagen siyasar yankin a baya-bayan nan, an gudanar da zaɓe a shekarar ta 2024. Ƙasashe biyu da ake gani a matsayin ginshikin dimokuraɗiyya ba su yi ƙasa a gwiwa ba. A ƙasar Senegal, ɗan takarar jam'iyyar adawa Basiru Diomaye Faye mai shekaru 44 ya zama shugaban ƙasa mafi ƙarancin shekaru a Afirka. Nasarar zaɓen da ya yi 'yan makonni bayan fitowa daga gidan yari ya biyo bayan wani yunkuri da shugaban ƙasar mai barin gado Macky Sall ya yi na ɗage zaɓen, lamarin da ya jefa ƙasar cikin wani ɗan gajeren rikicin siyasa. A ranar 2 ga watan Afrilu aka rantsar da Basiru Diomaye Faye a matsayin shugaban ƙasar Senegal na biyar.
Devant Dieu et devant la nation.
Ina tsaye, Allah yana ganina, a gaban al'ummar Senegal, na rantse zan sauke nauyina na shugaban ƙasar Senegal cikin gaskiya da adalci ta hanyar kiyaye tanade-tanaden kundin tsarin mulkinmu da dokokin ƙasa da ƙasa.
Constitution et des lois.
Kalaman shugaba Basiru Faye kenan. To a can ƙasar Ghana ma, bayan wa'adi ɗaya da ya yi kimanin shekaru 10 da suka wuce, shugaba John Dramani Mahama ya sake dawowa karagar mulki bayan doke ɗan takarar jam'iyya mai mulki kuma mataimakin shugaban ƙasa Mahamudu Bawumia. Abin da ya fi burgewa ma, tun kafin sanar da sakamakon zaɓe Bawumia ya kira abokin takararsa ya taya shi murna. Kan haka Abdallah Shamun Bako ya aiko mana rahoto daga birnin Accra a lokacin.
Safiya Ahmad ta kasance ɗaya daga cikin kodinatocin jam'iyyar NDC.
Alhamdulillahi da election ga da muka yi, muna gode ma sarki. Shi yasa abin da ya cancance mu ya ba mu John Dramani Mahama, da ya ce yana da taimakon da zai taimaki da kasan Ghana duka baki ɗaya. Muna roƙon Allah, Allah ya taya shi ya taimake mu.
Mustapha Muhammad mamba ne na jam'iyyar NPP.
Gaskiya ba mu yi nasara ba, amma mun samu ɓacin rai, mutane daban-daban ana kira ɓacin rai, amma yanda abin ya zo ne shine His Excellency Dr. Mahamudu Bawumia, mun ce namiji ne, Allah kuma dokaka shi ya fi yanda yake nan.
Al'ummar ƙasa da dama ne ke jinjinawa Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NPP, a sanda ya fito da wurwuri don amincewa da cewar ya sha kayi a wannan zaɓen don ƙarfafa dimokuraɗiyya. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
An gaida Shamun Bako. To yayin da zaɓuka suka gudana kamar yadda aka tsara a galibin ƙasashen Afirka, an ɗage zaɓe a wasu ƙasashe musamman na yankin Sahel uku, Mali da Burkina Faso da Nijar, da sojoji ke riƙe da madafun iko bayan juya mulki da suka yi. A ƙasar Chadi ma, a ranar 6 ga watan Mayu aka gudanar zaɓen shugaban ƙasa mai cike da cece kuce, inda shugaba Muhammad Debi ya lashe da sama da kashi 60 na kuri'un da aka kaɗa. Janar Muhammad Debi na jagorancin ƙasar a matsayin shugaban mulkin soji tun bayan da aka kashe mahaifinsa Idris Deby Itno a watan Afrilun shekarar 2021 a fagen daga. An yi ta kai ruwa rana dangane da shirin Debi na tazarce tare da murkushe 'yan adawa. Ɗaruruwan mutane ne suka rasa rayukansu gabani da kuma bayan zaɓe. To A cikin yanayin murƙushe 'yan adawan ne sojoji suka kashe wani babban ɗan adawar gwamnatin mulkin soji kuma ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasa Yaya Diallo Jeru a hedkwatar jam'iyyarsa ta Socialist Without Border da ke N'Djamena a ranar 28 ga watan Fabrairu. Gwamnati ta zarge shi da hannu a harin da aka kai shalkwatar tsaron ƙasa da aka rasa ɗimbin rayuka. Abdulkadir Haladu Kiyawa ya haɗa mana rahoto a wancan lokaci.
Mai gabatar da ƙara na gwamnatin Chadi Umar Muhammad Kedalaye ya tabbatar da mutuwar shugaban 'yan adawar Yaya Dillo a yau Alhamis bayan artabin da aka yi a jiya. Mutuwar Dillo na zuwa ne bayan da gwamnatin ƙasar ta zargi jam'iyyarsa da kai wani mummunan hari kan hukumar tsaron ƙasar, lamarin da ya musanta shi kai tsaye a jiya.
An gaida Abdulkadir Haladu Kiyawa. Shiri na musamman ke zuwa muku kai tsaye kan wasu labarai da suka fi ɗaukar hankali a shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita daga sashin Hausa na Radio France International. Kuma za ku iya sake sauraron wannan shiri ko sauke shi a shafinmu na intanet kan hausa.rfi.fr. To madalla, yanzu kuma shirin zai ɗaura. Ƙwararru kan lamura da suka shafi muhalli dai sun yi ittifakin cewar masifu masu alaƙa da sauyin yanayi sun tsananta tare da shafar sassan duniya da dama a shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita. Alƙalman da masana suka fitar dai sun bayyana shekarar 2024 a matsayin wadda yanayin zafi ya fi tsananta sama da waɗanda suka gabace ta, lamarin da ya haifar da gobarar daji, fari, guguwa da ambaliyar ruwa tare da zabtarewar ƙasa. Iftila'in na ambaliya ya riƙa afkawa sassan duniya, inda a tsakanin yammaci da tsakiyar Afirka kaɗai rayukan mutane sama da 500,000 suka salwanta, yayin da wasu fiye da miliyan 4 suka rasa muhallansu. Ana gab da karkare shekarar ta 2024 ne kuma tsibirin Mayotte da Mozambique suka fuskanci mummunan iftila'in guguwar Chido, inda akalla mutane 200